Ya za a aura mashi 'yar sarki wanda za ta riƙa taimakawa tana kawo mai dukiya? To a wannan lokacin 'Yar sarkin aljan.
'Yar sarkin wa kenan? To.
To sakamakon da ya sa ɗinka hijabin kenan, kana ji ko?
Eh.
Domin me? In aura mai gimbiya. In ya zo ya so ya ga gimbiya, sai in saka hijabin nan in fito ni a matsayin gimbiya.
Eh.
To ka ji lamarin.
Kai yanzu nan gimbiya ce 'yar gidan sarkin aljanun?
Gimbiya ne kuma sarkin ne a tsaye.
Wato kana canjawa. Kai ne sarkin aljanun.
Ni ne kuma gimbiya.
Kuma kai ne Gimbiya 'yar gidan sarkin aljanu.
Ni ne kuma gimbiya. Yawwa, saboda
Yayin da dubun wani ta cika mai da'awar cewa shi sarkin aljanu ne ko kuma gimbiya sarauniya, wato ɗiyar sarkin aljanu. 'Yan sandan jihar Kano dai sun cika hannu da wannan mutumi wanda yake da'awar cewa shi fa aljana ce, yana sanya hijabi yana damfarar mutane. A kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ne ya gabatar da shi ga manema labarai inda yake masa tambayoyi. Yanzu bari in baku da wannan mutumi ku ji bayanin da yawa kakakin rundunar ta 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa a harabar rundunar 'yan sandan da ke Bompai a Kano. Idan yau ka fara bibiyar mu a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, ka danna mana subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, domin kuwa muna ɗora shirarwa na faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da fagen wasanni a wayansu lokutan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Kana ji ko? Ka gane ko? Ai cewa a ƙarshe bayan yana kawo mutane haka, ina dan ba su taimako, hayaƙi ne, magani ne, hakan faɗa mai da za a amfani da shi. Wani lokaci ya kawo su, wani lokacin kuma idan an zo wurin shi ya kira ni a waya ya haɗa ni da mai buƙata. Ka fahimta ko? Ni in dai ɗori ya karɓa ya tura mani, ya zo ya karɓi magani ya kai masu. Wani lokacin ma an bashi kuɗin da zai tura mani baya tura, sai kashe wani shi ma. Ka fahimta ko? To ana haka ana haka, wani lokaci sai ke ce ma shi ma jarin shi yayi kaɗan, shi ma jarin shi yayi kaɗan, ya za a aura mashi 'yar sarki wanda za ta riƙa taimakawa tana kawo mai dukiya? To a wannan lokacin 'Yar sarkin aljan.
'Yar sarkin wa kenan? To.
To sakamakon da ya sa ɗinka hijabin kenan, kana ji ko?
Eh.
Domin me? In aura mai gimbiya. In ya zo ya so ya ga gimbiya, sai in saka hijabin nan in fito ni a matsayin gimbiya.
Eh.
To ka ji lamarin.
Kai yanzu nan gimbiya ce 'yar gidan sarkin aljanu?
Gimbiya ne kuma sarkin ne a tsaye.
Wato kana canjawa. Kai ne sarkin aljanun.
Ni ne kuma gimbiya.
Kuma kai ne Gimbiya 'yar gidan sarkin aljanu.
Ni ne kuma gimbiya. Yawwa, saboda haka za a aura mai ita kawo mai dukiya.
To yanzu a matsayinka, a tunda da hijabi, a matsayinki na gimbiya 'yar gidan sarkin aljanu.
Na'am.
Ina so ka ɗan yi mana muryar da kike yi lokacin da kika fito gurin wannan ango naki da zai aure.
Yawwa, to kamar misali zuwan su, idan sun zo wajen sarki, yi sallama ka yi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Ko dariya, ai ba abin dariya ba ne wannan. Aiki ne fa. Kai ma kan aikin ka kake. Ni ma yanzu na hauna ne fa.
Ko shi kai shi ne wannan sana'a ka?
A'a, ina da sana'a bayan wannan. Ka fahimta?
To a mana muryar gimbiya din.
To salamu alaikum.
Ya gida, ya lamura?
Lafiya lau.
Ya kike?
Sai godiya.
Ya gidan naku, ya sarki?
Lafiya lau, kai ma ya kake?
Alhamdulillah, ya shirye-shiryen auren naku?
To ai ba za a daura ba tunda ya kasa biyan sadaki.
Nawa ne sadakin?
50,000 aka ce, ko bai kawo ba.
Ya Allah, akwai iska ƙasar da.
Kana ji ko? Ka gane ko? Ai cewa a ƙarshe bayan yana kawo mutane haka, ina dan ba su taimako, hayaƙi ne, magani ne, hakan faɗa mai da za a amfani da shi. Wani lokaci ya kawo su, wani lokacin kuma idan an zo wurin shi ya kira ni a waya ya haɗa ni da mai buƙata. Ka fahimta ko? Ni in dai ɗori ya karɓa ya tura mani, ya zo ya karɓi magani ya kai masu. Wani lokacin ma an bashi kuɗin da zai tura mani baya tura, sai kashe wani shi ma. Ka fahimta ko? To ana haka ana haka, wani lokaci sai ke ce ma shi ma jarin shi yayi kaɗan, shi ma jarin shi yayi kaɗan, ya za a aura mashi 'yar sarki wanda za ta riƙa taimakawa tana kawo mai dukiya? To a wannan lokacin 'Yar sarkin aljan.
'Yar sarkin wa kenan? To.
To sakamakon da ya sa ɗinka hijabin kenan, kana ji ko?
Eh.
Domin me? In aura mai gimbiya. In ya zo ya so ya ga gimbiya, sai in saka hijabin nan in fito ni a matsayin gimbiya.
Eh.
To ka ji lamarin.
Kai yanzu nan gimbiya ce 'yar gidan sarkin aljanu?
Gimbiya ne kuma sarkin ne a tsaye.
Wato kana canjawa. Kai ne sarkin aljanun.
Ni ne kuma gimbiya.
Kuma kai ne Gimbiya 'yar gidan sarkin aljanu.
Ni ne kuma gimbiya. Yawwa, saboda haka za a aura mai ita kawo mai dukiya.
To yanzu a matsayinka, a tunda da hijabi, a matsayinki na gimbiya 'yar gidan sarkin aljanu.
Na'am.
Ina so ka ɗan yi mana muryar da kike yi lokacin da kika fito gurin wannan ango naki da zai aure.
Yauwa, to kamar misali zuwan su, idan sun zo wajen sarki, yi sallama ka yi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Ko dariya, ababun dariya ba ne wannan. Aiki ne fa. Kai ma kan aikin ka kake. Ni ma yanzu na hauna ne fa.
Ko shi kai shi ne wannan sana'a?
A'a, ina da sana'a bayan wannan. Ka fahimta?
To a mana muryar gimbiya din.
To, salamu alaikum.
Ya gida, ya lamura?
Lafiya lau.
Ya kike?
Sai godiya.
Ya gidan naku, ya sarki?
Lafiya lau, kai ma ya kake?
Alhamdulillah, ya shirye-shiryen auren naku?
To ai ba za a daura ba tun da ya kasa biyan sadaki.
Nawa ne sadakin?
50,000 aka ce, ko bai kawo ba.
Ya Allah, akwai iska ƙasar da.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.